Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ba ta gaske bace, sunna ce kawai ta 'yan shafe-shafe da ƙaryar banza. Sunna ta gaske dole sai ka yi koyi da Annabi hatta a usulubinsa na isar da saƙo. Don haka ba ana ce maka wannan maulidin da ka gani yanzu ya canja salo, yadda Dr. Idris yake cewa aka yi faɗa, Dr. Idris Dutsen Tanshi a nan dai kam kalmar da ya faɗa da yawa ba a ji daɗinta ba, cewa maulidi iskanci ne, maulidi kaza kaza. In kana mutum wa'azi, akwai kalmomin da baka faɗa mashi ba domin usulubin da'awa. Amma duk wanda ya kalli abin da ake na ɗan mata da samari, tabbas ya san wannan dai iskancin ne. To kuma ita ta zama matsalar gaskiya. Idan aka kalli aikin jama'a, kuna fahimta, rawa da 'yan mata da maza, rawa da 'yan mata da maza, don Allah bai zama iskancin banza ba? Kaga wannan ba daidai ba ne. Kun gane magana? Don haka mu yi ƙoƙari mu tantance abin da ake yi. Idan ka kalli abin kuma ka kalla da idon basira, Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu iko mu ainihin gyara, don kurakurai ne. Hatta daga cikin yadda riƙuwa wanda suna kuka da wannan abu, baɗala da rashin kunya da abubuwan da ake da sunan ne maulidi. Abu ne wanda kuka sani a ƙasar nan an yi ligogin manzan Allah, ko ba haka ba? Wai waɗannan su ne ligogin manzan Allah. Annabi ba ya da liga, a annabi ba da liga. Annabi yana canja ligogi ne daga liganci zuwa bin Allah, amma annabi ba yana ce ga ligogin annabi, bai yiwuwa. Kuna ganewa? Wai a ce ga mashayan annabi, kaga wannan izgili, abin ya wuce kuma izgili. Ga makiɗan annabi, ga mawaƙa, ga kaza na annabi. Ba kowane datti ake jinginawa annabi ba. Jama'a, kuna ganewa? Menene bambancin maulidin yau da maulidin jiya? A taƙaice, a maulidin da muke yi, wanda muka tashi muka ga gidajen mu ana yi, kuma za mu daina faɗin wannan ba, da ita ce gaskiya. Idan ku nan ba ku san ni ba, waɗanda suke can suna ji na, in na ce ni ba taɓa yi da ni ba, ai sun san ba haka ba ne, kuma baka zama mutum mai faɗin gaskiya ba. Idan Allah ya kai mu lokacin maulidi kamar irin yanzu, za a yi ta karatun Ƙur'ani har gari ya waye. Ɗaliban kowace makaranta, a nan ne yaro ke gwada bajinta, kowa an ba shi inda zai karanta. Ana ganewa? Ko da maulidi bai da asali, shi dai karanta Ƙur'ani yana da asali. Karanta Ƙur'ani yana da asali. A wajen maulidi, in baka taɓa jin tarihin annabi ba, za ka ji tarihin annabi. Ina cewa a wasu lokuta hada wuce iyaka. A nan da ake ce mana an halicci annabi daga haske, da muka karatu muka gane ba gaskiya ba. Ba inda Allah ya ce ya halicci annabi daga haske. Allah bai faɗa haka ba, ko ya faɗi? Kaga karatu yau da gobe yasa muka gane wannan. Amma da ake don a girmama daraja annabi a cikin zukatan yara, ai ta karanta Qur'ani, ai ta istighfari, ai ta tasbihi har gari ya waye. Wannan shine abin da muke yi. Ban taɓa zuwa maulidi na ga ana rawa ba sai a wannan zamani. Ni ban taɓa gani a gidanmu an yi maulidi wata mace ta zo tana rawa tana tsalle ba a kan titi, wallahi ban taɓa gani ba. Kuma a wancan lokacin ba a zagaye, wannan zagayen daga baya aka kawo shi, ko ba haka ba? Ina faɗan yadda abin yake don ko ba ka son mutum, ko ba ka yarda da shi ba, kai masa adalci. Ban taɓa ganin an yi wannan ba a gidanmu. Kuma maulidin da muka tashi ana yi, maulidi ne guda ɗaya a unguwa, kai guda ɗaya a gari. Ranar 12 ake yi ga watan Rabi'ul Awwal, an gama, ba mai sake yi. Kuma maulidin da muka tashi ana yi, maulidi ne ake yi na Annabi Muhammadu. Yanzu ko ana yin na Inyasi, ana yin na Tijjani, ana yin na, ana yin na, ana kala kala. Wai sannan ana yin maulidin taron wata, maulidin rakiyar wata, maulidin kaza. Kai, yau ana yin na Shehu Ɗahiru Bauchi, ana yin na Shehu wane, ana yin na Shehu wane. Maulidin ya jagwalgwale, ya koma wani abu daban. Jama'a, kuna fahimta? Wannan abin da nake faɗa.
Ina faɗar wannan abin da na sani don na san zan maimaita a gaban Allah, ba gaban ku ba, a gaban Allah. Idan ka ɗauko maulidin da da yanayin surar shi, abu ɗaya kake iya kawowa, kamar yadda marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba ya faɗa, ko ba ta ba? Kana iya cewa abin bai da asali a shari'a, amma duka abin da ake yi a wurin maulidi abu ne na alkhairi. Ba sai ko kun saurari shi Dr. Ahmad ɗin ba. Idan ka ɗauko maulidin da, amma maulidin da ake yi yanzu, a dai zahirin abin da muke gani, ba shi da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, sai dai gaskatuwan maganar shi Dr. Idris Dutsen shi, ya ce wannan abin iskanci ne, kuma shi ɗin ne. Kuna ganewa? Kuma ba mu ba, daga cikin malamansu akwai irin shek abin nan Professor Makari, yana yawan magana akan abin. Akwai masu tsoron Allah daga cikinsu, kamar yadda Malam Hassan yana gaya mu wani wanda shi yadda ya maulidin nasa tara mutane aka taimaki marayu da masu buƙata. Shi kuma abin da yake nan, wato abin da muke so mu kawo shine, ba ni da aya, ba ni da hadisi, kuma ina da itikadin maulidin nan bid'a ne. Bi ma'ana annabi bai yi ba, annabi bai ce a yi ba. Fatima diyar annabi ba ta yi maulidin babanta ba, Abubakar aminin annabi bai yi maulidin annabi ba, Umar aminin annabi bai yi maulidin annabi ba, sauran sahabbai duk ƙaunarsu da annabi babu wanda ya maulidin annabi. Sai daga baya can sama da shekara 500 wani ya ga ya kamata ya ƙirƙiro. Jama'a muna ganewa? Don haka a wannan ma'auni maulidi bid'a ce, ba ta da asali. To kuma a cikin bid'ar akwai abin da har ya kai ga izgili ga addini, ya kai izgili ga addini, a riƙa cewa ga gayin manzon Allah, ga migogin manzon Allah, ga kaza. Wannan tsokana addini ne, wasa ne da shari'a, wannan ba daidai ba ne. Ɗan mata su fito tsirara, wannan haramun ne, kuma wallahi iskancin banza ne din, kamar da wani faɗa. Domin Allah ce wa mace wa qarna fi buyutikunna, ya ce wa mata ku zauna cikin gidajen ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita ta tsaraici irin fitan jahilan farko. Wannan nasin Qur'ani ne. Bin wannan ayar wajibi ne ga duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sannan sanya hijabi ga ɗiya mace umarni ne da ya faro daga kan manzon Allah. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, ko wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su tabbata su lulluɓe jikinsu cikin jilbabinsu, cikin shigarsu, saboda mai zalika adna an yi urafna fala yu'zai. Idan ka ci gaba da bibiyan wato wasa'il, za ka ga cewa duka wajibi ne mace ta rufe kanta, kamar da shi Imamu Sabuni ya faɗa a cikin tafsiru ayatul ahkam na shi Imamu Sabuni, hatta hijabin da mace za ta sa yana da sharɗi kusan guda bakwai. Idan muka tara wannan gaba ɗaya, za mu ga cewa shigan da maza suka mata suke yi a wajen maulidi ba ya da asali. Jama'a ko muna fahimta? Wannan abubuwan da ake yi wulakanci ne da addini. Don haka yajibu inkarul munkar. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Jama'a muna ganewa? Idan na tashi zan yi bayanin maulidi, dole in bambanta tsakanin wanda ya taimaki marayu ya taƙaita a karatun Qur'ani, in ce to maulidi biɗa ne amma aikin ka yayi kyau, taimakon marayu abu ne mai kyau, mashru. Kai kuma da kai yawo a titi da askin Bob Marley da askin Michael Jackson, wannan iskanci ne kai. Ba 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 wanda yake tafiya da kamar kwalban giya a hannu da wanda ya yi hoton cross, duk ba mu gansu ba. A wannan iskancin banza ne. Ya kamata mutane sabi da suke yi addini aka ce ana yi, don haka dole a faɗi gaskiya akan abin da take. Ba ana cewa abin da aka yi daidai ba, da ba ya daidai ba ne, amma kuma daidai abin da aka yi a faɗi ya abin da aka yi. Daga ƙarshe wallahi ina kira ga shugabannin 'yan ɗariƙa, shugabannin 'yan ɗariƙa su tsaftace maulidin nan da suke yi, su tsaftace shi. Babban kiran shi ne su bari, ƙaramin kiran kuma su tsaftace shi. Yawwa, in ba su bari ba su tsaftace shi. Maulidin ya yi dauɗa. Na tabbatar irin wanda iyayenmu suka yafi irin wanda kuka yi. Iyayenmu ba su mutu akai ba fa, alhamdulillah. Ni.
Dai mahaifiyar da mutu a kai ba. Ko lokacin da ya rashin lafiya daga shi ya rasu, yana sauraron rabin sa'a na Sheikh Abubakar Gumi, ciwon cikinsa ya tashi. Ana ganewa? Da kuwa idan kana so ku saba ka mai magana Gumi, saboda da an ce Gumi, subhanallah. Yawa ba abin da aka yi kenan. Wallahi muna islamiyya sai ana sa muna cewa Gumi Gumi kaza kaza kaza, abun ba abin da kare jin koya wasu laifi. Muna islamiyya haka muke haɗi, amma muka dawo muka zo muka dawo na Gumi. Domin ta haka gaskiya take, idan Allah ya haska ma ka gane, sai ka dawo ka bi ta. Don haka ina kira ga matasan sunna, in dai kuna son ku kau da maulidi, ku sanya karatu a kowane masallaci, ku ci gaba da karantar da mutane. Me yin abin zai juya bayan sai gaba kowa an watse, don duk an gane an bashi, sai je kama sana'a. Ko ba ka ba da mutane suke samu da kansu za su ga an watse an basu. Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa wallahu min wara'il qasdi. ولذلك نكتفي بذكر هذه المفاهيم الخاطئة. Za mu ambata waɗannan kurakuran ne kadai sai mu shi duna azmin ila fardin aw jama'a, ba tare da karkata ba zuwa ga wani mutum ko ta jama'a, ba sai mun faɗe su ba. Muna yin wannan ne iktida'an bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A wajen wa'azin ma za mu koyi ne da annabi. Ya annabi yake wa'azinsa? Yana cewa ma balu aqwamin, bai kiran sunan wani. A'a, sai annabi ya ce me ya samu wasu mutane yaf'aluna kaza wa kaza, suna aikata kaza? Me yasa wasu mutane suke aikata kaza? Bai ce me yasa wane ba. Jama'a kuna ganewa? Gaskiya kiran wane kai tsaye a wa'azi kuskure ne, ko ni ne ku ɗauka da kuskure in ce wane kai tsaye, wane kaza abin da yake, to wannan ba daidai ne ba. Sai dai ka ce me yasa wasu mutane suke aikata kaza, to wannan mutum yana iya faɗi. To daga cikin abin da ya kamata mu ɗora wannan gaba, fa min hadhihi al-mafahim, na ɗaya kenan ko, al-khati'a allati turabba alaiha ba'd al-jama'at. Daga cikin fahimta na kuskure da ake taso da wasu ƙungiyoyi a kai, wato manyan tasibu ko ilaiha, wanda ke jingina kanshi a kai, al-istihalata bi amr al-aqida, yin sakwa-sakwa da al'amarin ne aqida. Ita wannan aqida ba a so ka wuce makiɗi da rawa, ka riƙa kafirta mutane, ka fake da sunan aƙida, ka wuce makiɗi da rawa har kana kafirta duk wanda ba kai ba. Yanzu ka ga in ka ɗauki irin ɗan masu jingina kansu zuwa ga madakhila, duk wanda ba su ba jahili ne, duk wanda ba su ba bai kan sunna, duk wanda ba su ba bai iya ba. Kaga wannan halaka ce. Jama'a muna fahimta? Idan da kowa irin wannan fahimta ya ɗauka, ba za a kai labari ba. Ko da aƙida ake magana, ana bin mutane a hankali su gane. Annabi fa ya riga ya san gunki kafirci ne, abin da yake koyarwa yana abin nan, amma a cikin akwai gunki a Ka'aba, annabi ya zo kabbara sallah, domin komai na da me lokacinsa. Da aka zo ƙarshen al'amari, annabi ya ƙwace Makka, yana karanta wa qul ja'a al-haqq wa zahaqal, yana tunkuɗe gumakan nan. Daga ran nan an sake samun gunki. Ashe komai yana da me? Jama'a kun fahimci abin? Akwai abin da za ka gan shi ka bar shi, wanda kake gaya mawa bai da rariyar da zai tace abin da ba kake gaya mai. Yanzu da ka saurari 'yan maulidin nan da irin bayanansu, abu biyu zuwa uku shine gabansu. Abu na farko, damar cashewa ta samu. 'Yan izala sun ishe mu da kaza haram, kaza haram, don haka yanzu an samu damar cashewa. Wannan ita in shine abu na farko. Abu na biyu da ya dame su, wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen. In ka lura, mafi yawa a shafuffukansu kiɗan nan suke sakowa, don an riga shi ɗan bid'a bai iya sa littafi haka yana karantar da al'umma, in dai ya riga ya gina kuma ya kare bid'a ba zai yiwu ba. To yanzu ya zai yi? Dole ya kawo maka kiɗan fadar bege. Ko kuna ganewa? Fadar bege shine addini. Abin da ya faɗa kawai shine addini, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Haka nan sauran mawaƙa. Don haka duk wanda ya zo yana maganganu na shirka, sai ta zama ita ce waƙar da suke saurare.
Mafi yawan yaran nan za ga wani ɗan okada ne, wani mai tura wilbaro ne, wani mutumin ƙauye ne. Wannan karan ma ya taɓa fitowa birni, bai da wata alaƙa da ilimi ko ta nesa ko ta kusa. Da haka wannan waƙe-waƙen su kaɗai ne yake saurare. Don haka kai magana ka bai ma saurare ta ba dan ba ta da daɗi. Kenan akwai buƙatar ka yi sabon salo kai ma don ka iya kama shi. Jama'a na ganewa? Abu na uku da 'yan maulidin nan suke na lura da shi, suna yi don su ba wa haushi. Eh, wani bai damu da bai sallah, akwai wanda bai sallah amma ya ɗau mashin ya tafi maulidi ya sa hoton abin nan. Akwai abin da na yi wa wani nasiha jiya, an dawo maulidi an yi sallar la'asar, da na ce mishi kar a shiga masallaci da hoto, ya banza da ne shi, duk da yadda yake girmama ni, amma shi ke kawai sallar shi da hoton Iyasi yana zuwa zulukin nan. Haka yi suka fito, sai Allah ya kamo wani taimako, ga hoton, ga mai hoton Iyasi, ga mai hoton Tinubu. Sai na kira su tare. Wallahi wannan taimakon daga Allah. A lokacin in ne magana ɗauka zai kai don ni ɗan izala ne yake cewa. Sai na cewa mai hoton Tinubu da mai hoton Iyasi, na ce kun ga nan ɗakin Allah ne yake sallah, ba a shiga da hoto mai rai, ko hoton mage, ko hoton ɓera, ko na ɗan biri, ko na mutum. In dai abu ne mai rai ba a sa hoton shi a jikin riga ko na ba shiga da shi masallaci. To sai Allah ya taimake ni sai ya gane yanzu ina magana ne ba akan Iyasin shi ba. Ina magana kan mai hoto. Yawa kaga kila wannan ba ce ko dan ban san inda ko dan ban san abin ɗinsa. Yawa shaidan bala'i ne, zai shiga zuciyar mutum ya raya masa kishiyar abin da kake nufi. To haka sai ga wani yaro da riga mai hoto ko kada ne ko nika dangare, na ce to kaga duk irin waɗannan ba a shiga. Na ce to ya gane insha Allah. Kuma nan take sa hannu ya cire. Jama'a muna fahimta? Waɗanda suke abun nan fa suna so ne su ba mu haushi, kuma mu ma yadda muke musu magana gatsar ba hikima, ba na dole su ba mu haushin. Wato ina son mu fahimci abin ne yadda na fahimci abu haka nake faɗa shi, ni dai haka na fahimta. Sun samu damar cashewa kuma sun cashe. Ana ganewa? Abu na biyu, wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen nan ya riga da awanmu zuwa, da haka shi ne karatun da suka iya. Abu na uku, suna so su yi maganinmu, su ba mu haushi, su ɓata mana rai. Eh, to wannan magana kuma da za a yi ta aƙida, to magana ce mai girma wanda zan so mu yi ta nan gaba. Amma kafin in wuce, maganar aƙida babu wanda ya isa wa wani alfarma a kai. In dai aƙida ce, ni ban isa in maka alfarma ba, in ɗaga maka ƙafa. A'a, kawai aƙida aƙida ce. Duk wanda ya taɓa aƙida a taɓa shi, kowa ya taɓa aƙida a taɓa shi. Kuma aƙida ba a bari sai an je gida a bi ka, a'a, a inda ka taɓa aƙida a nan ake taɓa ka. Ba bashi, ba alfarma, ba mujamala. Aƙida kawai aƙida ce, domin haƙƙi ne na Allah shi kadai. Amma bari in ba ku misali. Ai kaga Zakzaky ya yi ɓaramɓarama da yawa, amma daga cikin ɓaramɓaramar da ya yi, ya ce in dai ba annabi ba, to duk sauran annabawa Ali ya fi su daraja. Wannan magana ya ciro ta ne a cikin littafin da Khumaini ya rubuta na tarihin da ya ce tarihin annabi, kamar yadda ya faɗa. A ciki ya ciro cewa Aliyu ɗan Abi Talib ya fi annabawa daraja. Wannan magana kafirci ce bayan kasancewar ta ƙarya. Eh, ko da Annabi Ibrahim, kowane annabi ya ce Ali ya fi shi daraja. Mu kuma muna cewa ƙarya ne, kuma wannan magana kafirci ce, domin ƙaryata Allah ne. Allah ta'ala ya ware manzanni, ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allah maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha'a Allah maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Idan ka bibi wannan aya da ta ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, dole kai imani da tafdilu ba'd al-anbiya'i ala ba'd. A annabawan ma ka yadda wani ya fi wani, domin haka Allah ya faɗa. Kin karɓar abin da Allah ya faɗa raddun alallahi, war raddu alallahi kufrun. Muna ganewa? Tukuna ma a nan da cikin gida tukun da za ka ce a'a annabawa duk ɗaya ne, wannan magana inda gangan kai yana iya kai kai kafirci. Bare kuma wanda ya ɗauko Aliyu ɗan Abi Talib, duk da darajar shi da kusancin shi ga manzon mu Annabi Muhammad da kasancewarsa sirikin Annabi, wannan bai ba shi daraja ta annabin da yake ƙasa da su gaba ɗaya ba. Annabin da yake mafi ƙarshe ya fi Aliyu daraja, domin shi annabin Allah ya zaɓe wa khassahu bil wahyi, ya aika mai mala'ika Jibrilu, shi kuma Aliyu ba aika mai mala'ika Jibrilu ba. Don haka nan annabin da yake na ƙarshen su ya fi Aliyu. Maganar da Zakzaky ya faɗa ƙarya ce, kafirci ce, ba za a mai kara ba, ba za a bashi bashi ba. Dole a ga duniya Zakzaky ya kafirta ta hanyar da ya wulaƙanta annabawa, ya ce annabawa Aliyu ya fi annabawa. Wannan magana ta nuna Zakzaky kafiri ne, sai dai in ya musulunta. Shi kenan a tsaya a haka, kuma duk inda za a haka muke, ba za mu canja ba. Idan wannan magana za ta kai ga yaƙi, ai an daɗe ba a yaƙin ba, ko ba haka ba? A ɗan wani ma mai na ke ta ɗan wasu ma ya rawa, ba dai ɗan makira, ko ba haka ba? Nan wurin nan ne wurin kare annabi. Don haka fakewa da Aliyu a soki annabawa kafirci ne, domin suka annabi ɗaya daga cikin annabawa suka ce kai tsaye da Annabi Muhammad, domin ya zo ne ya cika abin da suka zo da shi na saƙo. Shi ne annabi ya ce shi ne ya zo da cika, shi ne cikamakin annabawa wa khataman nabiyyi. Sannan annabawan nan Allah ta'ala ce wa idza akhadha Allahu abinna wa idza akhadna mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryam, wanda su ne ulul azmi min rusul. Jama'a muna ganewa? A dunkule kenan babu mujamala, babu ɗaga ƙafa akan abin da ya shafi harkar aƙida. Haka nan magana wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, yadda za ka gane wannan magana kafirci ce. Idan aka ce maganar wani ta fi ta annabi, yanzu wani ya fuwa ya fi annabi, shi ne ma'anar magana. Duk in ka ce wani alwalashi kai, ba abin da za ka kalla na annabi, ko rigarsa, ko misali zanensa da yake ɗaurawa, gyautansa, ko takalmin annabi, ko hular annabi, duk wani abin da yake tare da annabi, ko da kai kana ganin bai maka ba, ka gamsar da zuciyarka abin da zai maka, amma ba za ka nuna wani abu na annabi ka ce na wani ya fi na annabi ba. Cewa wani abu na wani ya fi na annabi yana kai mutum ga kafirci. Haka wannan mai faɗan cewa salatul fati na Muhammadu Bakari shugaban makarata, cewa salatul fati ya fi wannan, sun ce ya fi ƙur'ani sau 6,000, wannan sun rubuta, sai dai sun janye, in sun janye shi kenan. Wai suka ce a'a, ba su ce ya fi shi, sai ya fi shi falala ne, eh falala ya fi shi. Kai kifi na gane ka duk yadda za ka bullo. Da haka in abu ya taɓa risala, ya taɓa manzanni, wannan babu ɗaga ƙafa. Amma wannan baya hana a biyo hanyar da ta dace a wa mutum nasiha don ya fahimta. Jama'a ko muna ganewa? Da haka abin da ya shafi aƙida, za a ce an zo ana cewa wane kafiri. To wanda ya ce maganar da Allah ya faɗa ba haka take ba, me bambancin shi da kafiri da Allah ya ce ban da ɗa, ya ce kana da ɗa, sai muka ce kafiri ne kai. Sai wani ya zo ya ce, ya misali Allah ya ce ga yanda za a bauta mu, ya ce a'a ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi, shi wannan menene shi? Jama'a muna fahimta? Duk yayin da Allah ya ce haka za a yi, to haka za a yi. Shi yasa mutum baya kafirta don ya aikata zina, ko ya sha giya, ko ya ci mushe, ko ya wani laifi, ya yi kaba'ir, bai kafirta sai dai ya aikata laifi daga cikin laifuffuka.
Amma daga lokacin da ya halarta, ana ganewa, halarta laifi shine kafirci, ba aikata laifin ba. Mutum ka gan shi da kwalbar giya yana yawo yana ɗuɗɗuka, ka ce kai, ya ce wallahi na san haram ne, kawai ina shan. Yanzu sunan shi bai aikata ne laifi. Amma da zai ce giyan na halal ce fa, ya shiga uku. Eh, kamar mutu'a, tunda an haramta, in mutum ya halatta yana kafurta. Ba wani halal a mutu'a, babu. Ana gane ai, babu. Halarta shi sharri ne, ba alkhairi ba. Allah ya tsare mu. Da haka abubuwan da kuke gani suna da yawa. Idan muka saba da mutum aqida, mu saba da shi, ko za mu gaya mai inda muka saba da shi, dalilin da muka saba da shi, za ka ba mu tare da shi, muna tare da abin da Allah ya faɗa. Allah fahimta abin da Allah ya faɗa. Wannan kuma kamar da na ambata, baya hana a sanya usulubi da ya dace don yi wa mutane wa'azi da za su gane. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.